والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, halkar da wallahi alhamdulillah tana ba da fa'ida ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da tabbas tabbas take ba da fa'ida, mun ji, mun gani, mun tabbatar, a lallai saƙon tukuici da muke aikawa mun tabbata baya makalewa a hanya, yana isa zuwa ga inda muka yi nufin aika shi. Alhamdulillahi, kuma muna fata kamar yadda malam mai yi mana kyauta yake mana kyauta, muna jin daɗin kyautar, to Allah ya sa ita ma tukuicin namu a kar ya ɓata masa rai, ya yi masa daɗi kamar yadda mu ma kyautar shi take mana daɗi. Alhamdulillah, kafin in yi nisa, da Allah ina so in ɗan ƙara jan hankalin mutane masu yawan yin comment, musamman ga shi malam, dan ina shiga wall ɗin shi ko page ɗin shi ina gani masu yin comment haka. Ku sani tsakaninmu da malam ba wani dogon damuwa ba ne ko wani abu. A'a, ku shaida, ku tabbatar malam yana mana kyauta ne, muna mai tukuici, ba rigima ba ne, ba wani abu ba. So na ga wasu daga cikin mutane waɗanda Allah ya sa da suna ɗaukan malam kamar yayi karatu da yawa, ko kuma suna ɗaukar duk abin da malam yake faɗa gaskiya ne. Yanzu da suka ga ana ɗan aika masa da saƙo, ana dogaro da aya da hadisi lokacin da malam yake dogaro da fira. So sai ya zamana muna ganin kamar cewa an samu wasu sun ɗan fara dawowa daga rakiyar malam. Ba mu ce ku dawo daga rakiyar malam ba. Yawan comment ɗin da ake zuwa malam yanzu abu yana nuna cewa akwai 'yar damuwa haka. Shawarar da muke baku, ku sani mu ba mu ce ku dawo daga rakiyar malam ba. Abinda muka ce, malam kullun daman yana kira ne a bi Qur'ani da hadisi, a bi Qur'ani da hadisi ko? To idan ko ya tabbata haka, kawai abinda muke so ku kula shine a cikin karatuttukan da ake ta yi, wane ne fira tafi yawa, wane ne aya da hadisi yafi yawa, kawai sai ku bi. Amma kuma mai firan ma kar ku zage shi, mai firan ma kar ku ce ya kasa, ai ita ma tana da daɗi. Mutum in ya rasa aya, ya rasa hadisi, ya koma fira, ai ya dai fi kuma ya koma zagi ko? To ba na so ku abin nan, duk da Allah ya sa kun fara gane ina ne aya da hadisin take, kun fara gane ahlus sunna na gaskiya, kun fara gane ma'abota kitabu wa sunna na gaskiya. Na ji daɗi ƙwarai da Allah ya sa, saboda an daɗe ana cewa ɗariƙar Tijjaniya wai ba su da aya, ba su da hadisi. Alhamdulillah, yanzu gashi yana bayyana. Muna ta yin aya da hadisi, sai dai a riƙa cewa wai mun kawo hadisai ruɓaɓɓu ko, kamar yadda malam ya faɗa yanzu na ji, wai duk hadisan da muke kawowa na cewa wasu sahabbai sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai duk ruɓaɓɓun hadisai ne. To alhamdulillah, ya dai tabbata akwai hadisin kenan. To rubabban hadisi in ma akwai shi, rubabban hadisi kuma ina so malam ya bamu dama mu duba shi kanshi hadisin da hanyoyin shi, mu ga rubabban ne ko kuwa, dan ba malam ne kawai zai shiga ɗaki ya fito ba a burkuce ce mana kawai mun kawo rubabban hadisi. Akwai ma'aunai na ilimi da ake gane hadisi rubabban ne ko ba rubabbe ba. To kamar yadda malam yake faɗa, kar mu riƙa kawo abu dan raɗin kanmu. Da sai ya ce mana masana ilimin hadisi da wane da wane sun rubar da hadisin, amma alhamdulillah ya dai yarda mun zo da hadisin. Yanzu muhawar ai da ce ake babu ma hadisin, shine maganar farko, babu shi. To mun kawo yanzu muhawara ta kuma rubabbe ne, to babu laifi a rubabban ma muna iya yin munazara. A kenan zuwa yanzu alhamdulillah mu muna kawo hadisi sai dai a ce rubabbe, shi kuma har yanzu bai kawo hadisi ba. A jiya hujjar da suka kawo, ko in ce hujjar da aka dogara da ita wanda Taqiyuddin Hilali yake magana akai, ita ce maganan wai hujjojin shi guda biyar. Mun riga mun baje wannan hujjojin dukansu jiya. Mai buƙata yana iya koma karatun mu na jiya ji. Mun riga mun baje, ba buƙata sai mun sake maimaitawa. Duk da na ga malam shi ma yau yayi ƙoƙari ya karo ɗaya, sun zama shidda. Amma kar ku ɗauka aya ne ko hadisi. Cewa yayi wai yanzu duk masu kawo hujjar sun ga annabi ko? Sai cewa yayi yanzu dan Allah jama'a ku tsaya ku ji misalin su fa. Misalin su fa shine mutumin da zai zo dan kwana-kwanan nan sai ya zo ya ce mana bai wuce shekara, yaro ɗan shekara 20, wai sai ya zo ce sun haɗu da Sardauna, wai za mu yadda?
Yace ko yaro ɗan shekara 10 sai zo ce mana ai mun haɗu da Malam Abubakar Gumi, ya ba mu kaza, ya ce mun kaza lokacin da muka haɗu da shi, za mu yarda? Wato Taqiyul Hilali ya kawo hujjoji guda biyar, ba hadisi ba aya. Wallahi na ɗauka malam zai rauke su da hadisi da aya, mu da muka kawo namu da aya da hadisi, amma sai kawo da maganar Sardauna, yaro ɗan shekara 20 ya ce ya gamu da Sardauna, wai an yarda? To shi yaron kamar Shehu Tijjani ne, shi ma Sardaunan kamar Annabi Muhammadu ne, balle a haɗa? Ai sai in yaron kamar Shehu Tijjani ne, shi kuma Sardaunan kamar Annabi Muhammadu ne, sannan sai a fara, dan babu wajen shabahi a tsakaninsu. A ilimin balaga ana yin tashbihi ne an samu wajen shabahi. To ina ne wajen shabahin yaron nan tsakanin shi Shehu Tijjani? Ina ne wajen shabahi na Sardauna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ko da yake ba zan yi gaggawa ba, malam ya ce zai tattauna wannan matsalar gobe. Muna jiran tattauna wannan matsalar, Allah ya sanya, Allah ba da iko. Dan malam ya sha cewa zai yi abu sai ya fasa. Dan na ji ma har wasu sun mai gyara sun ce ya riƙa cewa insha Allah, dan baya faɗa wasu lokutan, kuma Qur'ani ya hana wannan. Wannan ya nuna cewa malam ma a nan an dan kuskure wa sunnar. To ni ban fahimta ba, wai kitabu sunna a baki ne kawai ake faɗa, ma aiki sai wahala? To kaga daman ka taɓa cewa za ka kawo mana karatu a Tafsiratul Anami na Shehu, muka ji shiru. Kace za ka kawo mana karatu a Al-Ifadatul Ahmadiyya, ko da yake kace yana nan tafe, muna dai bi bashi, amma dai ko gobe ka kawo shi malam an samu kuɗi, tunda ba gobe ne kai mana alƙawari. Ya kamata a ce tun jiya muka ji karatun Ifadatul Ahmadiyya, dan jiya ka mana alƙawari ya wuce, yau ma ya wuce. Ko kuwa bana so mutane su riƙa ɗora malam a ma'aunin hadisin a iza hadasa kazaba, ko wa iza, ko iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza itumina khana. Iza haddasa kazaba, wa iza itumina, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza itumina khana. Ba na so mutane su dora malam a ina nema malam uzuri akan wannan. Jama'a, kar ku daura shi akan wannan sufofin, ba shi ba ne, eh, ba shi ba ne. So wannan kenan, muna jiran tattaunawar malam gobe akan maganar ganin Annabi. Daman malam ya ce wai shi fa mu sani yanzu duk abin nan fa da ake yi, masu rajin haushi ko kuma duk mai shirin raddi, malam ya ba mu izini cewa duk mai shirin raddi wai yayi wa Taqiyul Hilali, wai domin shi kawai yana karantawa ne yana fassarawa, yana karantawa ya sa gatari ya fashe, inda ya ji yayi nauyi kawai yayi gunguni ya wuce. Lalle mun san ana gunguni, wallahi mun sani. Mutane sun san ana gungunin, dan yau ma an yi shi ba iyaka, dan dai ka hana, ka ce a daina gyarawa, ka ce a kar a ɗauke mutane daga gungunin wannan, dan ana rigima akan aƙida, kar a daina, kar a ɗauke mutane hankali daga gunguni ko so. Amma lalle mun san ana gungunin ba shakka, dan yau ma an yi shi da yawa. To Allah ya sa, ni abin da ke ba da shawara, a je a yi karatu, dan a daidai wannan gabar in dai kana mutane gunguni zaka wuce wata matsala muhimmiya wanda kuma da gunguni ba za su gane ba. So kawai a yi karatu, a yi magana zalla, a bar magana gunguni. Kana malami mai karantarwa na kai na maganan wani gunguni, ai gunguni ba maganan malam ba ne ba. So abin da kake faɗa, ai jiya ko unwanin rubutun mu aka duba za a gani, jiya ba kai muka raddi ba, jiya Taqiyul Hilalin muka dirarwa. Kuma dama abin da ya sanya ba mu fara mai raddi ba, ai da baka fara kawo maganganun shi ba, da ka zo sai ka tulo mana littafai sai ka yi ta naka. To yana so in gaya ma, da kai da Talqil Hilalin dukkan ku wallahi zan iya da ku. Tun da yanzu ka shigo maganganun shi, ai gobe za ka tashi daga maganan da ya fara a cikin Rimahu. Falta tafaddal mashkura. Da kai da Taqil Hilali din a shirye muke, za mu riƙa ware lokaci, raddin ka daban nashi daban, ko kuma ni ina ganin ba ku yi mun wahala in haɗe ku cikin minti 30 in buge tare ba. Duk ina iya haɗa ku cikin minti 30 in buge in wuce, ba buƙatar sai na warware, dan da kai da shi abu ɗaya ne. Dan wanda ya zo ya aiko wani yaro ya ce ka je ka ce wane, sai a zage shi. To yaron in ya zo ya faɗa, da shi yaron da ya faɗa da wanda ya aiko shi duk hukunci ɗaya ne, duk sun zage ka. Saboda haka da kai da Hilalin za mu haɗe ku insha Allah, mu riƙa ɗan sa ɗan makaminmu na aya da hadisi kuf muna wucewa. Kuma sannu a hankali Allah ne ya kawo mu wani zamani wanda duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya sai ya gode wa Allah. Wannan zamanin asiri ne zai tono masu da'awar kitabu wa sunna da mu da ake cewa ɗan bid'a ba kitabu ba sunna. Lokaci ya fara bayyana wa duniya, kuma saƙonnin da muke samu zuwa yanzu ya tabbatar da saƙo yana isa. Mutane sun gane su waye masu kitabu wa sunna. Abinda nake roƙon sauran ƴan uwan yan ɗariƙa musamman, ku matsa kallon bidiyon shi kanshi Malam Asadu Sunna, ku yi dage ku ta kallo, dan za ku riƙa gani yadda ake fira, za ku riƙa gani yadda ake karya nasi, rubutu da karatu. Duk da yana faɗa na ci a daina gyara mai arabiya, wai karanta arabiya ma yana jawo masifa, yana jawo zalunci, da ƙarshe wai in ta yawa tana koma zalunci. So amma dai duk da haka ba yanda za a yi addini din ba in ba arabiya, tun da addinin da larabcin ya zo. So duk inda ka ji wani yare Ana addini da shi daga Larabci aka fassaro. To matuƙar ba a fassaro daidai ba, to za a ɗauki ma'anan a karkace, kuma sai a yi ta yin ɓanna a karkace, sai a riƙa ɗaukar firar mutane ana cewa kitabu sunna, kitabu sunna, kuma sai ana cewa bid'a, kamar yadda muke gani yanzu. Alhamdulillah, karatun nan yana matuƙar fa'ida. Na ji daɗi da Asadu Sunna ya ɗauko wannan hadiya wanda za ta tona asiri tsakanin masu 419 da sunna da kitabu sunna da kuma masu riƙo da kitabu sunna da gaske, kamar da yadda daga ta buɗe. Muna jira. Sannan daga abu na gaba da nake so in gaya mu ƴan uwa shine, daga yau kar wani mutum ya zo ya ƙara ce muku wai ku kawo aya ko hadisi, wai ina aka ce ku yi kaza. Wannan wasa da hankali ne, kuma wani usulubi ne da aka daɗe ana yakan mu da shi. A'a, idan kun yi, tunda already abin da ya riga ya faru ko, to wani sai ya zo ce ba daidai ba ne, kar ya wahalshe ku da ina aya da hadisi ta ce ku yi. A'a, sai ku ce malam ka ce ba daidai ba ne, eh, to ina aya da hadisi da ta ce kan mu yi? Ku daina bari ana ɗoro mana aiki. A'a, mu canza usulubin. Wato yana daga hatta a yanda muke yin tawasul, akwai buƙatar mu gyara alkhitab da muke yin magana da shi, ya kamata mu gyara. Mu kwanta kullum sai da ita ku kawo ayar da ta ce ku yi, ku kawo hadisin da ya ce ku yi, amma mu ba za mu ce su kawo mana ayar da ta ce kar a yi ba ko hadisin da ya ce kar a yi. So da haka ina roƙon ku daga yanzu, duk wanda ya zo ya ce abu kaza da kuke ba kyau, to kuna bin shi bashi. Ba kyau, eh, to Allah ne ya ce ba kyau ko kai? In ya ce Allah ne ya ce ba kyau ba ni ba, to ba mu aya daga Qur'ani. Annabi ne ya ce ba kyau ko kai? A ai annabi ne ya ce ba kyau, to ba mu hadisi. Amma kawai ba kyau sai ya wuce ya ƙyale ku da wahala. Wannan aikin dole sai mun gyara shi, ya kamata a gyara wannan khitab din. Kai, abu kaza da kuke bid'a ne, ba kyau. Eh, ba kyau in jiwa? In ya ce in ji ni, ku tafi ku ƙyale shi, shi ba mai shari'a ba ne. In ya ce in ji Allah, to ina suka haɗu? Allah ya faɗa mar, ai dole dai a Qur'ani ne ko? To ga ta malam, yanzu muna bin ka aya. Aya da tace ba kyau. In ya ce in ji annabi, to shikenan, shikenan. Ai da man kana cikin masu cewa ba a haɗuwa da annabi, balle ka ce mana kun haɗu da shi a wata kwana ya gaya maka cewa a zo a gaya mana abin nan ba kyau. A hadisai ne, eh, to ga ta malam, muna bin ka bashin hadisi. In yayi zuru zuru ya kasa kawo aya, ya kasa kawo hadisi, me kenan yake nufi? Yawa Allah ƙarya, yawa annabi ƙarya da ya ce sun ce ba kyau. Dan da sun ce ba kyau da gaske, kawai aya zai kawo, kawai hadisi zai kawo. Jama'a, kar a yi lazumin safe, kar a yi wazifa, kar a yi zikirin juma'a, kar a yi ɗariƙa. To malam, Allah ne ce kar a yi ɗariƙa? Eh, to ku kawo aya. Allah ne ce kar a yi, manzo Allah ne ce kar a yi ɗariƙa? Eh, to kawo hadisi. In ya buga ya buga ba aya, ya sunan shi? Malam Kazibu. In ya buga ya buga ba hadisi, ya sunan shi? Malam Kazibu. Haba yan uwa, haba yan uwa, ya kuke bari ana wahalshe ku ga hujja tare da ku? So dole a gyara wannan khitab din. Shine almuhim abin da nake so in yi magana, saƙon da nake so in isar da shi a yau kenan. Malam yayi magana a baya akan yan Shi'a. Wallahi na ji daɗi da maganganun da kai. Ina mai tabbatar maka, kai da kanka ka faɗa ka ce lallai ya tabbata yan ɗariƙa ba sa zagin yan Shi'a, hasali ba sa zagin sahabbai, hasali ma suna ba sahabbai kariya. Ka buga misali da littafin Raƙawar Asawab na ɗan uwa ɗan ɗariƙa, wanda har yau da yan sunnan Najeriya, yan da'awar sunnan Najeriya ba su yi kamar shi ba. Wato yan izalan Najeriya nake so in ce, yan izalan Najeriya ba su yi kamar shi ba. An samu kuma wato duk da'awar da suke na ba sahabba annabi kariya duk fira ce. Mu ne na gaske. Dibi littafin da aka kawo, kai ma ya burge ka, kana ta nuna ɗalibai. To ka sallama wa mai shi mana, ka san da akan ƙarya yake ba zai iya wannan abun ba. Su da suke kan ƙarya, su waɗanda suke da'awar sunnan da ke ƙarya suke, sun yi kaman shi? Ba su yi ba. So ya kamata jama'a su riƙa aunawa, ya mutumin da ake jana kan ƙarya kuma zai iya yin wannan babban aikin da ya burge ka haka ke cewa zaka sa shi a makarantarka, amma kuma ku da kuke gaske kun kasa yi kamar shi. So maganan da kake cewa wai wani wasu 'yan ɗariƙa wai suna, amma duk da haka ana samun wasu 'yan ɗariƙa ɗaiɗaiku, ka ce ba duka ba, masu mu'amala da 'yan Shi'a, wai mu dage mu hana. To da bakinka kace duk ɗan ɗariƙar da aka gani tare da 'yan Shi'a fa ya je da wakilcin kan shi ne, ba da wakilcin ɗariƙa ba. To wani gyara kake so mu bayan wannan? So kake ko mu tsare shi, mu ba shi shegen kashi, mu ce kare ƙara zuwa wajen su? Lasta alaihim bi musaitir. Ai fa zakirna ma ta muzakkir, lasta alaihim bi musaitir. Ba wanda za mu tilasta, tun da dai shaida daga bakinka ya tabbatar cewa duk wanda ka gani ɗan ɗariƙa tare da 'yan Shi'a to ya je wakilcin kan shi ne, ba wakilcin ɗariƙa ba. To ko me kake so bayan wannan? Ko ba dai so kake dole sai mun ka wahalar da mu tukunna, a riƙa walankeluwa kuma da sunan da a wasu sunna, a faɗa can a fita, a faɗa can a fita. Allah kiyaye. A daga nan Kana cewa duk wani malamin ɗariƙa in ya faɗi magana wai mu riƙa auna ta ko magana. Haba a karkalla, tun da ka fara duk abin da ka ɗauko sai mun kawo aya da hadisi akan shi. Har ma yanzu ta kai an ƙure ka, ka fara kuma maganan cewa wai hadisai rubabbu ne. Nan ma muna bin ka bashi, sai ka fuddo mana hanyoyin malaman da suka rubar da su. Ko kai ne ka shiga ɗaki kawai kaga ya kamata ka fito ka ce mutane sun rufe hadisan, saboda ka daɗe da ajiye su kai cikin littafai baka karantawa, ka ɗauka mangwaro ne ko in a ajiye daɗe sai rufe. Hadisi ba haka ke malam, dan ka ajiye shi kai ya daɗe a littafi kan littafi, littafi kan baka buɗe gani ba, sai ka ɗauka daɗewar zamani ya sa ya rufe. A bai rufe ba, yana nan. In kuma ya rufe sai a kawo mana hanyoyin rufewar, mu kuma sai mu kawo hanyoyin ingancin. Ai hanyoyin da ake bi a gano hadisi sahihi da kai da gani na ka san na san su ai. Ba sai wani ya gaya maka. Saboda ka ba inda zaka layince ma a nan dai ba gurin layin cewa ba ne ba. A cewar da kai ba wani magabaci da ya ga daga sahabbai ko tabi'ai da ya ce ya ga annabi, ai mun gama da wannan magana. Kuma kai ma ya tabbata kaji har ma kana cewa sai dai hadisi rubabbe ne. Mun riga mun gama da wannan magana. Sai maganganun naka suna da ɗan dama, ina so in ɗan bi a hankali in riƙa bi. Sai ka ce wai wasu na jin haushi in mun ce mun yi ɗariƙa. Wallahi duk mun yi, gani muka yi ba ta kullewa. Eh, wallahi ba ta kullewa. Dan wallahi malam, tare da ka fitar daga ɗariƙa, na taya ka murna. Dan alƙur'an da kana ɗariƙa har yanzu baka wuce mai juya takalmi a zawiya ba, dan a ɗariƙa kaman ka baya zama malam. Amma kaga da ka fita yanzu duniya ce maka take shek. Duk da wannan bannar duniya ce maka take shek, kuma har ka fara samun yan kuɗi kana buga account number kana ansa kuɗin mutane da sunan shehunta. Wallahi kai gaskiya, dan duk mutumin da yake neman duniya kaman kai dole zai fita daga ɗariƙa. Dan in wallahi a inda kake nan, wallahi in kana ɗariƙa haka mutu ba za ka zama shek ba. Saboda yan ɗariƙa ba kowa suke bari ya hau kan kujera ya magana ba sai wanda ya cancanta. Amma da an balle kawai aka je aka samu samari a bakin titi, yan boko sun tsefe kai, ba aya ba hadisi, kawai su abin da suke so su ji dai an ce sunna, a sunne a ce sunna, buƙata ta biya, su sun samu malam. Kawai sai zo na karatu ba wanda ya san ko bihim a cikin su. In ka mulmulo kan sai ka tara manyan littafai sai su ji tsoro. Irin muhawaran da aka yi a cikin Ruwan Bagaja ko Malam Zirke Dan Muhammad da Alhaji Imam ya zo ya tulu littafai, ba karatu malam. Amma matasa sai kowaye in an yi magana Allahu akbar, aikin banza. Amma dai alama ya fara nuna mutane sun gane. Yanzu sai a zo karatu sai a cika gaban teburi da littafai, amma har a kare littafi biyu ne za a karanta ko uku. Ni ban san me ake talla da wannan littafan ba, ko kuma wajen rabakan nan ne ake karewa, inda muka yi gyara aka wannan shine ake ta karewa, a canza banan mara shi kenan a huta. Amma wannan littafan da ake tulowa kuma a ƙi karantawa, ni ban san ma'anan kawo su ba, karwakan lawo, ban san ma'anan kawo su ba. Eh, gaskiyanka ɗariƙa ba za ta bulle a wurinka ba wallahi, dan da kana ciki har yanzu kana can kana dafa kunne, in shi ne za su wuce kana zikiri ƙwarai. Wannan kam haka nan ne. Sai kake cewa wai domin ɗariƙa ba ta yin daidai da kitabu sunna, wannan cikin maganar Hilali ne. Eh, gaskiya ne. Wato kitabu irin naku da sunna irin taku, ɗariƙa ba ta daidai da ita. Domin kuwa ita ɗariƙar mu da kitabu da sunna ake shiga. Dan me yasa duk abin da muke faɗa yanzu a cikin ɗariƙa, duk abin da ka za mu kawo kitabu sunna mu kare shi. Kaga ashe ɗariƙan mu ana shigar ta ne da kitabu sunna. Ku kuma ɗariƙa ku da kuke fita daga tamu kuna yin taku, ita kuma ana fita ne da tatsuniya. Kaddara in annabi yana bayyana, me yasa bai bayyana zamanin sahabbai ba? An yi kaza, an yi kaza, riƙe wannan ɗaya. Me yasa ya bai bayyana ba lokacin rikicin gadon Fatima sai radiyallahu anha da sai Abubakar bai bayyana ba? Riƙe wannan biyu. Ba aya ba hadisi, sai ai wasa da hankalin mutane sai ya fita daga ɗariƙa. To kaga dama ai kuna da wani kitabu sunna daban wanda kuke fitar mutane ɗariƙa shi, shine irin firan wannan. Daman kuma shi Hilali ya ce malamin shi ya faɗa mar wannan hujjojin in sun tabbata ɗariƙa ta tabbata, in kuma sun rushe ɗariƙa ta rushe. Alƙawarin kenan ko? To mu mun tabbatar da su. In ya so sai yanzu a yi zo a yi sayinin akan takardun ɗariƙa ta tabbata, don mun tabbatar da su da kitabu sunna. A wannan nawa Hilali radi jiya, Hilali nawa radi akan ganin annabi. Kai kuma sai gobe za mu haɗu, dan ka ce kai sai gobe za ka yi naka magana. Na Hilali dai na buge hujjojin shi, kuma daman tun da na gama jiya nace wannan da taƙila Hilali nake raddi yanzu. Ina jiran Malam Musa Asadu Sunna, shi kuma ya ce zai tattauna matsalar. To ran da ka tattauna ta, kaga sai in hada in buge ka kai ma da hujjoji na, kaga shikenan an yi mutuwar kasko, uwa kwance, mutuwar haihuwar guzuma ake cewa ko uwa kwance ɗa kwance. To haka za ku yi insha Allah. Shi dai Hilalin mun kwantar da shi jiya, in Allah yarda ba zai ƙara motsi da wannan ba. Kai kuma da kake da saura muna jiran ka gobe, Allah ya kai mu. Sai Sai ka koma maganar jauhara. Wallahi malam, mutane sun fara gano ku. Kullum magana ɗaya, da an yi magana jaharar laqitul Mustafa, da an yi magana ana jauhara ana karantawa. Wai mutane sun fara gano ku. Wai har yanzu kun kasa kawo aya da hadisin da zai nuna illar ɗariƙa, da cewa ɗariƙa kun ce ba gaskiya ba ce, Allah ya haramta ta, amma har yanzu ba aya ba hadisi. Sai an yi magana, an yi magana, sai ku ce an ce jiharar laqitul Mustafa, an ce in mutum yayi karatun jauhara saboda mugun mugun karfinta dan ta hu sallah ba a yin ta ma ita sai da alwala ta ruwa. Haba, duk wannan 49 din ya wuce zamanin shi. Ku zo ku kawo aya, ku kawo hadisi kaɗai malam. Aya, hadisi. Kai jama'a, ɗariƙa haramun, ɗariƙa haramun, in ji Asadu Sunna ko in ji Allah? A in ji Allah. To muna bin ka aya. Shiru. In ta zo, alhamdulillah, sai mu tattara yan musamman mu bar ɗariƙa dan Allah ya hana. In ba ta zo ba, sai mu ce to Asadu Sunna riƙe naka, mu mun bi na Allah. Ɗariƙa ba kyau, haramun ne. Na'am, in ji wa? In ji Annabi. To kawo hadisi. In muka ji wa mu duk ba hadisin da ya ce kar a yi ɗariƙa da fa mun ji shiru fa malam, akwai matsala fa. Kuma mabiyanka ma za su fara fahimtar ka fa, duk da har yanzu akwai sauran waɗanda 'yan zafin kai ne, 'yan sai wane sai wane nan. To ba matsala, duka dai muna bin tare da ku kuma muna tafiya insha Allahu. Wallahi sauran kaɗan, sauran kaɗan asiri ya ida tonuwa. Dan ni har na gano ƙarshen fim ɗin in Allah ya yarda, wato dagar ba za ta yi ma wasu kyau ba, har ƙarama a canza. Kuma Hilalin da kake cewa wai yanzu kai ka koma baya, ai in wanda ya shirya raddi yawa Hilali raddi, na faɗa maka Hilali ba malamin addini ba ne. Hilali ba malamin addini ba ne. Za mu shiga littafin shi mu bayyana mutane, ba da awa muke ba. Na farko, Hilali, kamar yadda muka faɗa jiya kuma kai ma ka karanto a wurin, maƙaryaci ne. Da kanshi ya faɗa lokacin da ya tashi ya ce wa shehin shi, lokacin da ake zazzagin yan ɗariƙo, ya tashi ya ce wa shehin shi zai fita, malam shehin shi ya ce ina za ka? Sai na ce masa zan je ban ɗaki, sai na mai ƙarya. Da bakin shi yana na a cikin, ina ko shafi na sha nawa ne, na 18 ne, na manta takamaimai inda shafin yake, amma dai ka karanta wurin an wuce. Sannan da ya je gurin mai gadi ya ce mai gadi buɗe mini, sai mai gadi ya ce in buɗe maka, anya malam ya san zaka wuce? Sai ta eh, na ya sani. Ƙarya biyu. Saboda haka ka san Taqiyul Hilalin nan kake magana maƙaryaci ne. Da bakin shi ya faɗa ce fakazabtu alaihi, sai na mai ƙarya, na mai ƙarya da bakin shi ya faɗa. Kai ka karanta mana muka ji, kuma ko ba karanta muna da littafin mun gani. Saboda haka Taqiyul Hilali kasance shi ba malamin addini, maƙaryaci. Wannan mun riga mun kawo hujjar inda ya sarraha da bakin shi cewa maƙaryaci ne. Saboda haka mu Annabi bai yarje mana mu anshi amanan addini a hannun maƙaryaci ba. Kuma ko malaman hadisi in aka wa mutum shaida da ƙarya shikenan sun lalata hadisi, ba sa ƙara ansa. Wannan kenan. Na biyu, za mu yi gaba, wannan mun kama shi da ƙarya kamar yadda ka faɗa. A koma karatunka na baya, wanda bai yadda ba kada ɗauka ko muna faɗa ne don son kanmu. A koma karatunka na baya, ka tabbatar da cewa yayi ƙarya da bakin shi, ya ce shi maƙaryaci ne, yayi ƙarya. Nan gaba yanzu daga gobe za ku shiga Rimahu da kai da shi, dan ya ɗauko littafi magana akan Rimahu. Za mu ɗauko maganganun waɗanda suka tabbata sun tabbata akwai su a Rimahu, mu ce eh akwai inda yayi tadlisi ko kuma yayi dassi ko kuma ya sanya ha'inci, ya ƙara abin da babu ko ya cire abin da ke akwai dai canza ma'ana. Duk za mu fito za mu nuna wa mutane cewa baya da amana, ha'ini ne. Kaga sufa ta farko ta ƙarya, iza haddasa kazaba, wannan ta riga ta tabbata, ya faɗa da bakin shi. Ta biyu, yanzu muna nan za mu isko mu nuna wa duniya ha'ini ne. Tunda ku ha'ini ne mutumin nan, shin sufa ta biyu ta mi ta munafuci ta tabbata akan shi, shin ya kamata a bashi amana? To za mu yi magana da shi da shehin shi Fadimi. Yanzu zan yi wannan magana da shi da shehin shi Fadimi, babban shehin da ya yi da bashin result na ƙarshe akan fita daga ɗariƙa, wane ne? Alfatimi, kamar yadda ka faɗa yau daga littafin Hilali. Alfatimi a zamanin shi duk wani shehi da ke yankin Maghrib ana ganin shi ne babban muƙaddami na ɗariƙar Tijjaniya a zahiri. Kuma duk in ka zo kace za a yi ɗariƙar Tijjaniya, zai baka ɗariƙar Tijjaniya. Amma a ɓoye munafiki ne, munafiki ne. Dan me? Ibn al-Arabi al-Alawi, malam alƙalin nan, kartagin yan caca, kamar yadda ka karanta mana a karatun baya muka wuce, aminin Turawa, mai tara yan dara a gidan shi suna lido, a ya faɗa ya gaya ma Hilali, in ka je kar ka tambayi malam abin da za ka tambaye shi a cikin jama'a, ka bari sai cikin sirri. Ya je ya yi Tsaurin yayi gaggawa, mutane sun tashi, sauran wasu 'yan kaɗan, ya fara mai maganar, sai ya nuna mai ishiru ishiru, ƙyale ƙyale, wato za mu yi munafici, bari ba yanzu ba kenan. Sai da dare ya raba, ya aika mai abin hawa, ya ɗauko shi, aka kawo shi gida. Ce wai ni ma sai da ne mamaki, lokacin da aka neme ni ba lokacin da ake gana da mutane ba ne. Sannan kuma a karamcin da aka mun, kamar Malam Alfatimi ya aiko min da abin hawan shi, to ba a saba ba sai irin manya-manyan malamai abokan samani, yaro ƙarami wai a cikin dare. Kai abin da aka kasa faɗa maka shi a gaban mutane sai a cikin dare a ɓoye. Ka san akwai minahici a ciki. So da haka wannan shehin naka Alfatimi ɗin nan shi ma munafiki ne. Amma wai kuma abun mamaki, mai da'awar kitabu sunna shine zai yi ƙarya, zai yi ha'inci, kuma zai bi munafiki, kuma ya ce yanzu haka da'awa yake zuwa ga sunna. Za mu ci gaba da baje malamin naka da shi da malaman shi gabaki ɗaya. A wannan so da haka muna jira ne ka ci gaba da karatun a yanda kake cewa ka koma baya ka laɓe, a wai duk wanda zai raddi wa Hilali. To Hilali tsoron shi muke ji ne? Ai ba tsoron shi muke ba. Wallahi mutumin da yake tare da gaskiya baya tsoron kowa, baya tsoron kowa. Ba na son kama sunayen mutane kamar yadda na faɗa, malamanku waɗanda karatu bai zo kansu ba, ba zan kama sunan shi ma Hilalin nan da Fatimi ɗin nan da Ibn al-Arabi ɗin nan karatu ne zo kansu. So da haka irin yadda wasu mu suke yi, in ana magana dan izala ya ba da haushi, sai a ɗauko Ibn Taymiyya ko a ɗauko Ibn Qayyim ko a ɗauko Muhammad ibn Wahhab. Ina faɗa wa ƴan uwanmu, babu dalilin da zai sanya ku zagi Ibn Taymiyya. Me ya muku? Ku bari in karatu ya zo kan shi, sai yayi kuka fahimci wani kuskuren shi, a bayyana wa duniya kuskuren shi, duk girman kuskuren kar a ɓoye. Amma yanzu bawan Allah yana can kwance yana amsa sakamakon shi abin da yawa Allah, in mai kyau yana amsa mai kyau, in mara kyau na amsa mara kyau. Kai kuma ka zo nan kai ta sufa mai zagi, kai ma izala kake so ka shiga. Ai su suka saba wannan abu. Magabata sun wuce, suna can suna amsa sakamakon su, amma nan duniya ana zagin su, ana kafirta su. To wannan hanya ce ta izala, kar ku koyi da su, ba sunna suke bi ba. So kar ku koyi da su, wannan abun ba sunna ba ne. Wannan kenan. Sai ka kawo duk masu kawo hujjar ganin annabi suna dogara ne da Tanwirul Halak. Ka nuna mana littafin Jalaluddin Suyuti. Wato wannan ya nuna cewa malam baka san, baka shirya madagan nan ba. Zatanka da Tanwirul Halak na dogara ko? Allah ya kai mu gobe kai maganar, wallahi zaka sha mamaki. Wannan dan littafin kana gani shi na dogara ko? Tanwir, ai tun da kai magana kace baka yarda da Jalaluddin Suyuti ba, na riga na fidda shi daga layin wanda zan rafke ka da su. Ba yanda kuma za a yi yanzu in kawo tashin rafkakka cewa ana ganin annabi zahiri in kama Tanwirul Halak. Dalili, ba na so mu daɗe muna gardaman ne, dan yanzu idan na kawo Imamu Jalaluddin Suyuti sai ka ce to ai da mun na gaya muku, ai da mun ba ga kaza ba, ba kaza ba, yayi kuskure. Na riga na fidda shi a layi, dan ba cewar da kake da shi kadai na dogara, shi yasa na fahimci cewa baka shirya madagan ba. Kuma hakan ke nuna cewa ka takure tunaninka a wuri ɗaya, kana ganin ɗan littafin kare na shi zaka iya dambata shi ko. To idan hujjojinka na gobe akan Tanwirul Halak kaɗai suka dogara, wallahi ka sake daga ki ƙara ma ka ɗaga wannan karatun naka sai zuwa jibi ko gata in ka shirya. Dan ni dai tun da ka faɗi Tanwirul Halak na shafe shi, kuma ba da shi kaɗai na dogara ba. Dan zaton ka in shi kaɗai muka dogara da shi, da ka zo ka yi magana in muka shafe shi ba mu da ta cewa. Allah ya kai mu mu haɗu, za ka fahimci karatu insha Allah, insha Allah, insha Allah. Mu da aya da hadisi za mu aiki ya kawo kallon. Wallahi da aya da hadisi. Ni duk wani kila wa kala sai dai in ka kawo kila wa kala in buge su da hadisi. Na sai na tsaya na sha gaya maka nace duk ranar da kace za mu yi wannan muhawarar ba zan sha wahalar tare littattafai ba. Ni da nike da annabi ya ce, kuma na tsaya ina ci wakila wakila. Duk mutanen da kake tunanin zaka kawo maganganun su, mun riga mun bi ta kan wannan maganganun, kuma wallahi ko su suka dawo za mu shafe su da wannan maganganun nasu, da aya da hadisi za mu shafe su. So kar ka riƙa nakalto mana a wane ya ce, wane ya ce. In kana da hadisin da ya ce annabi ya ce ba a ganin shi bayan wafati, kawai ka zo mana da shi. In kana da ayar Qur'an ta ce ba a ganin annabi bayan wafatin shi, kawai ka zo mana da shi. In kuma aunawa ne za ka yi da hankali, to sai mu tambaye ka, da hankali ake addini ko da nassi? To mu dai muna nan muna addini ne da nassi. Ku da kuke addini da hankali ku sauka lafiya, ba mu iya irin shi ba. Addini da hankali ba mu iya ba, mu addini da nassi muke yi. Abinda Allah ya tabbatar ko da hankalinmu bai ɗauka ba mun yadda, abinda annabi ya tabbatar ko hankalin bai ɗauka ba mun yarda. Ko kuma wanda in Allah ya ce ko annabi ce sai kun ɗora a hankali, da ya saba da hankalinku ku yadda. Kamar yadda karatunmu na jiya mun faɗa daman shi Hilalin da shi da Ibn al-Arabin nashi, malamin nashi alƙali da kartagin yan ludo, Sun faɗa ko Hilali makaryaci da malamin shi alƙali Kartagin Yan Ludo da shehin shi Sharadi Alfadimi munafiki. Ka ji gayyar kuma dukkansu a littafin kullum. Alƙali Kartagin Yan Ludo shine malamin Hilali mai ƙarya, kuma dukkansu almajiran babban shehi ne Alfadimi munafiki zurwa jahaini. So ka ji gayyar. To insha Allah Allah ya haɗa mu a cikin wannan matsala din, bana so in daɗe ina yin magana. Sai kuma maganan ka na cewa ai shi Imamu Jalaluddin Suyudi, to ai shi da ya ce Tanwirul Halak, ai ba ma magana ganin annabi kaɗai magana ba, fi jawazi ru'yatin nabi wal malak. Ko da yake da ka ce wal malik wal maliki, sai ka dawo ka dan gyara. Ba na so ina fadawa cikin maganar larabcin nan, tunda ka ce larabcin ma bala'i yake zama mutum in ya koya. Mu dai insha Allah ba zai zama mana bala'i ba, alheri yake zama mana da muka koya. Dan na ga yau ma malam ya dage ya fara da irabi, to kai jiya ka zazzagi abu kuma yau ka dawo kana yin shi, bai kamata ba karan kalla. Ka bar shi kawai, tunda dai Ibn al-Arabi, Ibn Rajab al-Hanbali ya ce muku yana zama bala'i, kawai ka bar shi mana, kawai ka yi ta yin Hausa kan. Dole ne sai ka yi, tunda Ibn Rajab ya ce muku ƙarshen shi yana zama bala'i. Bai kamata ba kuma yau ka dawo kana mana da irabi. To bala'in kake so ka koyo kuma yanzu? Haba da Allah. A riƙa wani wai sai ka ce to ai ya ce har mala'ika ana gani, kuma maganan to ai ku me yasa ba ku ce kuna ganin mala'ika? Ai ba ƙarya bace ake, balle ka ce tunda ya ce ana ganin mala'ika, nasi ya ce ana ganin mala'ika, ko ba mu gani ba za mu zo mu ce mun gani. Maganan ganin mala'iku kuma shi ma da kace duk wanda ya ce ya ga mala'ika ƙarya ne, wannan har cikin Sahihu Muslim shi ma in kana so mu tattauna matsalar, dan yanzu muna magana ne akan ganin annabi, amma in har ta mala'ikan kake so a hada, ita ma mun shirya mata, ai mun shirya mata, ba wani magana. Kuma sahabin annabi ne yake ganin mala'iku, ba wani daban ba. Za mu kawo maka sahabin bakinta kuma in ka kawo, in muka kawo, sai ka shiga ɗaki kawai ka fito ka ce hadisin ya rube. Wallahi kamar ajiyayyen mangwaro ko tufa, hadisin ya rube. To yana ga sai dai mun kawo hadisin ka ce hadisin ya rube. Sai maganan wai shehi yana alwala ana tare ruwan alwallansa ana sha, duka wannan shirurin wannan mun gansu, mun ji mun gani. Amma dai abin da muke so mu faɗa maka, duk wannan sharrance sharrancen ba da su ake addini ba, da aya da hadisi kawai. Ka ba mu aya, ka ba mu hadisi, shikenan. Wallahi duk lokacin da ka miƙe da wannan sharrance sharrancen, abin da zargin mu zai bayar shine wato aya ta yi wahala, hadisi ya wahala, kuma an ki adawa a shi gaskiyar, sai a kama buge-buge. Wannan kafaran maka ai duk abin ya faru da su. In suka zo suka tsatsare annabi alaihi salatu wassalam, kayya kayya kayya, sai a zo da aya, Allah ya ce musu kaza. In mu'jiza suka nema, Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna, sai kuma a koma kawai ana hayya hayya kayya mu da wannan, shikenan. Wannan sunnar da mun shi yasa na fi wani rubutu akan page dina, akan Facebook dina, nace wai anya dai Ahlus sunnan da ake, anya ba sunnan Fir'auna ne ake faɗa ba? Saboda abun yana kama. Idan Annabi Musa ya kawo aya, ya kawo aya, sai Fir'auna ce kun gan shi kafiri ko? Alam rabbika fina walida wala bista fina min umrika sinin fa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Wai Fir'auna yana cewa Annabi Musa kafiri, amma kuma sai tara jama'a. Amma Annabi Musa fa da aya da hadisi fa, amma Fir'auna ya tara jama'a ce musu Annabi Musa kafiri ne. Shi kuma Fir'aunan fa, to kai kuma Fir'auna wane ne? Sai ce ai mu ne akan sunna, ai ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Kaji fa. To shi yasa nake ganin anya abun bai yi kama ba, mutum ya kawo aya, ya kawo hadisi, ya ce mai kafiri, kai kuma ka kasa a kawo aya, ka kasa kawo hadisi, amma kai ne Ahlus sunna. Anya dai ba waccan sunna bace ake mana magana? Anya dai a dage, in dai ba ita bace to muga ayoyi da hadisai ana ruwansu suna zuwa tuk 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 tuk. Yawwa, amma dai in za a tsaya ana fira, to mu mun ɗauki janibin Annabi Musa da ayar shi da hadisin shi, an ce mai kafiri, amma shi mai kafirtawa kuma ya kasa kawo aya da hadisi, amma har yanzu shine akan daidai, shi yake shiryar da mutane kan daidai. To ban san ba kowanne ake magana. So wannan dai a gurguje kenan. Malam ya mana alkawari gobe zai kawo mana labarin wata mata wadda ta ce suna haɗuwa da annabi a Zamfara take. Eh, suna haɗuwa, zai kunna mana ODM. A Zamfara take, suna haɗuwa da annabi, har ma wai sun tafi tare da annabi, an ji an yi mi'raji da ita, annabi ya ja ta, sun yi mi'raji tare, ya kai ta wurin Allah. Jama'a, da haka ne kuma duk ake so a zagi ɗariƙa. An rasa aya, an rasa hadisi, duk cikin hujjojin hada wata mata a Zamfara da ba san sunanta ba, majahulul hal, wadda za a kawo a sanya mana. Sannan kuma ya ce zai sa mana sauti na Shehu Ibrahim. Amma malam, abin da nake so ka bari dai ka samu yaƙini, kar ka sha kunya, kar ka sha kunya. Tun baya kuke ce zaka sa sautin nan batun shekaran jiya, zan zo in sa. In dai ya tabbata Shehu Ibrahim ne akwai matsala, to dan Allah kai maza ka sa. In kai baka san Shehu Ibrahim ba ne ko ba shi, ai mu mun sani, kuma wallahi in shine za mu ce maka shi ne.
In ba shi ba ne ba fa, to za mu fito mu gaya duniya mu ce to malamai kun ji fa jama'a. Ba na so in ce kai ma ka yi irin na Taqiyul Hilali, ka dan faɗi ba gaskiya ba, dan ina girmama ka, kuma ba abin da ya kamata ba ne ba in faɗa maka gafarta malam, babban malami irin ka mai da'awa zuwa ga wato ainihin sunna, wato bai kamata in faɗa maka kalmar nan ba. Amma dai ka kiyaye, in ma ni ban faɗa maka ba fa, wasu za su iya faɗa maka. Matuƙar abin da ake zargin ya bayyana cewa ana faɗin ba daidai ɗin ba, to wasu in ma ni ban faɗa ma ba, wasu za su faɗa maka. Kuma ka sani, duk in lokacin da mutane suka zaburan maka da gano cewa abin da kake faɗa musu ba gaskiya ba ne, suka fara mai damar martani, ko ba za a iya hana su ba. So ina ganin ya kamata malam ya riƙa kula sosai da Allah abin da za a faɗa a tarkizi. Amma ni dai ina kira a zo a kare duk wani ra'ayi, a kare shi da kitabu was sunna. Duk wani ra'ayi a kare shi da kitabu was sunna. Mu dai ba mu gaji ba, kitabu was sunna nan ba su mana nisa ba, kuma alhamdulillah a kansu aka ɗora mu, kamar yadda ka tabbatar da bakinka Shehu radiyallahu anhu yana cewa halid dinu gairu zikri was sunnati allati an Mustafa sahar fatilka dawa'i. Yace wannan shine aikin mu, wannan shine maganin mu da muke maganin cutar a bata da shi. Kowane mutum yana da cuta ta bata, ga magani Qur'ani da sahihiyar sunnan manzon Allah, in ji Shehu Ibrahim daga bakinka kai ma ka tisa, ka tisa. So wannan shine namu aikin, kuma ka gani dai muna ta kawo maka su ko hadisi da Qur'anin ko, to kai kuma muna bin ka bashi. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaikum.